بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Mun kwana jiya inda Ƙur'ani yake mana bayani cewa innal ladhina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, da Allah ya aiko shi ga mutanen Makka da duk duniya gaba ɗaya, a ɓangaren aƙida ba a tsaya wasu kwane-kwane ba, mubasharatan Allah ya kawo cewa la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Ba wani Allah ko Latu ko Uzza ko wasu abubuwa, duka wa'innan ba abun bauta ba ne, Allah shine abun bauta. Ba a tsaya kwane-kwane ba a aƙida kenan. Amma a ɓangaren abubuwa na adat, na halin jama'a, wanda an san ba zai yi a cire shi tashi ɗaya ba, sai da ya zama bil marahil marahil. Magana ake yi a nan, ya Rasulullah, yas'alunaka anil khamri wal maisir, za su tambaye ka akan maganan giya da caca. To nan ayoyin da suka sauka akan haramci na giya ɗaya bayan ɗaya sun zo ne sau huɗu. Na farko, Sayyidina Umaru da kansa yana cewa, Allah ka mana bayani na giya, bayani wanda zai warkar da mu, wanda za mu daina shanta. Sai Alƙur'ani ya sauko, wa minan nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhum sakran wa rizqan hasanan. Allah ya ce daga cikin abubuwan da kuke tanadarwa na arziki akwai dabino da inabi, kuna riƙe su rizqan hasanan da kuma sakran, kayan maye da kuma arziki. To kaga a nan ba a haramta ta kai tsaye ba, cewa aka yi tattakhizuna minhum sakran wa rizqan hasanan. Kaga shi rizq sai aka ce hasanan, amma shi sakaran ba a ce sakaran hasanan ba. Ma'ana a talmihi aka gwada muku baya da kyau, kukan riƙe su kayan maye da kuma rizqan hasanan, arziki mai amfani. Kaga a nan wasu tunda suka ji wannan ayan, su daga nan suka ce su sun daina shan giya. Aya na biyu shine wannan ayan, yas'alunaka anil khamri wal maisir. Ya Rasulullahi, za su tambaye ka labarin giya da caca, ka gaya musu qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas. A cikin wannan giya akwai zunubi mai ƙarfi. A wani ƙira'a qul fihi ma ismun kathirun, akwai zunubi mai yawa, wa manafi'u linnasi, kuma akwai abu mai amfani ga mutane. Misali, kamar yadda wani sahabi yake cewa idan muka sha giya mukan ji mu kaman sarakuna, mukan ji mu kaman ba duk wani bakin ciki. Kamar da yadda aka sani, duk mai shan kayan maye ya san cewa in ka tambaye shi dalilin shansa, yana sha ne saboda ya kawar da bakin ciki, ko yana sha ne saboda ya ji shi wani. Ka ji mutum ya ce ya hau sama, an naɗa masa rawani, irin wayannan abubuwan duka. To shi ma shi ne amfanin wa ithmu ma akbaru min naf'ihima. To a nan wasu ma sai suka ce mu ba za mu ƙara shan giya ba saboda Ƙur'ani ya ce wa ithmu ma akbaru min naf'ihima. Kaga a nan ma ba a ce cewa haramun ba ne kai tsaye. A can gaba sai Allah, sai wata rana Sa'adu bin Abi Waqqas ya kira sahabbai cikin gidansa, ya ce su zo, ya gayyace su zo su ci abinci.
Da aka zo cin abinci, aka ci abinci, aka ci abinci, sai aka fito da giya, saboda ba wai an haramta ta ba ne kai tsaye. Aka fito da giya, aka sha giya, aka sha giya, aka sha giya. Da aka tashi sai sallan mangariba yayi, sai aka ce to shikenan, mu sa wani ya tashi ya kira mana sallah, ya ja mu sallah. A cikin mayen sai aka tashi aka yi Allahu akbar, mai sallah ya ɗibo Fatiha lafiya ƙalau, amma karatun sura ne fa sai aka samu matsala. Sai ya ce: "Qul ya ayyuhal kafirun, a'budu ma ta'budun, wa antum abiduna ma a'bud, wa ana abidun ma abattum, wa antum abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliya din." Sai ya ciccire duka la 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 na cikin qul ya ayyuhal kafirun. To a lokacin sai aya ta sauka ta ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna." Ya ku wa'inda kuka yi imani, daga yau kar ku ƙara kusantan sallah. La taqrabu salata, kar ku kusanci sallah, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa tukunna. Kaga shi wannan da ya zo ya cire la la ɗin, ai bai san me yake faɗa ba. An ce la a'budu ma ta'budun, kai kuma ka zo ka ce a'budu ma ta'budun. To sai Allah ya ce la ɗari, ka samu 1,000, ka samu 5,000, ka samu miliyan 1, banda sai ihu da jin cewa mu wasu ne, abin da zai faru da mutum kenan. Sai Ƙur'ani ya ce: "Fahal antum muntahun?" Shin kun daina abin da muka sa ku? Sai Sayyidina Umaru ya tashi da sauran sahabbai suka ce: "Intahaina, intahaina ya Rasulallah, intahaina, intahaina ya Rasulallah, ba za mu ƙara shan wannan giya ba, mu kan daga yanzu mun daina." Sai daga nan ne aka watsar da giya. Daga nan sahabbai aka haramta ta, ba su ƙara sha ba. Duk wanda ya fito ya je ya saura abin da ya saura a gida, sai ya watsar da ita. Kaga a nan zuwan Annabi bai ce cewa to jama'a, bari in bauta ma addinin ku, gobe ku yi nawa ba, saboda a samu kansu. A'a, tashi ɗaya aka ce la ilaha illallah, ba kwane-kwane. Amma al'adan da rai ta saba da ita, a hankali ake raba ta da shi, ba tashi ɗaya ba. Ko kai ne ka saba da wani halin banza, idan ka ce za ka hana kanka wannan halin a tashi ɗaya, to kai ma ka yi wa kanka ƙarya. Misali, Allah ya jarrabe ka da kayan maye irin giya ko wiwi ko wani abin shaye-shaye, ba wai za ka yi kanka tsaye ba ne ka ce daga yau ba zan ƙara shan abin nan ba. A'a, hanyoyi za ka sama ma kanka na rabuwa da irin abubuwan da kake yi. In kana shan biyu ne a rana ko 10, yi ƙoƙari ka dinga shan bakwai, yi ƙoƙari ka gangaro biyar, yi ƙoƙari ka gangaro biyu, har ya zo ya zama kana kallo kana gaya wa ranka ba zan iya sha ba. Wannan shine ka kwaikwayi halin da Allah ya biyo ma muminai da shi. Kaga tun farko aka ce a'a, ga yanda za a yi, ba za a sha ba. To wannan shine hukuncin giya, an haramta ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da yake shan giya a nan duniya ya zama mudmin a kanta, wato addicted, ko yaushe yana shanta, bai daina ba, bai tuba ba, to in ya je lahira ma ba zai sha na lahira ba. Sai sa Alkur'ani da ya jero abubuwan da ake sha a lahira ya ce: "Wa anharun min ma'in ghairi asinin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, wa anharun min khamrin lazzati." Sai ya ce lisharibina. Ita ce kadai aka ce lisharibina, ga masu sha, saboda an san wanda ya sha a duniya ba zai sha a lahira ba. To a nan wanda ya sha ta a nan duniya ba zai sha na lahira ba. Kuma abu ne da take wahalar da ƙwaƙwalwa, abu ne da take sa ciwon hanta, abu ne da take mummunan abu ne. Musulmin da ya kasance yana sha, ya yi ƙoƙari ya daina shanta. Innamal khamru wal maisir wal ansabu yas'alunaka anil khamri wal maisir, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wato cutan cikinta ya fi amfanin da kuke riƙe da ita take muku, da kuke cewa in kun sha kuna jin sarauta, kuna jin kun fi kowa. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Wa yas'alunaka madha yunfiquna. Ya Rasulallahi, za su tambaye ka menene za su cire ne a cikin dukiyarsu. Wa yas'alunaka madha yunfiqun, qul, ka gaya musu, al'afwa, wato rara na kuɗin, ziyada akan abin da suke da shi, shi za su rabar, shi za su cire su ba wa mai buƙata.
Ba wai kawai kana da kuɗi zai maka amfani, zai amfanar da kai, iya hajarka da za ka yi sai ka ɗauki wannan kuɗin ka rabar, to addini ya hana. A'a, ka duba menene bayan ka yi amfani da shi ya saura. Wannan wanda ya sauran, Allah ya ce a ciki za ku cire ku bayar. Kaga a baya aka ce ai wa yas'alunaka madha yunfiqun. A baya Qur'ani ya lissafa wa'inda za su bayar, ya ce walil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibnis sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Wanda za a cire kenan na kuɗi, wanda muka ce Amru bin al-Jamuh ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam. To anan Alqur'ani yana maganan cewa bayarwa ne. Shi bayarwa, wato Allah yana ta kwaɗayin mutum ya cire dukiyarsa ya bayar. Khuz min amwalihim sadaqatan, ya Rasulallahi, ka karɓi sadaka, ka karɓi daga cikin dukiyarsu abinda za a rabawa mutane. Sai sa wasu malaman suka tafi anan qulil afwa, anan az-zakatul mafruda, wato zakkan da Allah ya bayar na cikin rukunan musulunci shine anan qulil afwa. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tatafakkarun. Kadhalika, haka Ubangiji yake bayyana muku ayatihi. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Ubangiji haka yake wato bayyana muku ayoyin da ya turo annabi ya karanta muku, la'allakum tatafakkarun, ko za ku yi tunani akai. Saboda mu ne kadai al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ji yanda Allah yake bibiyan mu, yana gwada mana kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Ubangiji yake bin ku yana bayyana muku ayoyin shi, la'allakum tatafakkarun, ko za ku yi imani. Kar ya zama an ce muku ku bayar da zakka ku ki bayarwa. Da Allah cewa yayi duka, ba wai afuwan ba. Ka san al'afu, malamai sun yi magana da yawa akai. Ziyada na kan kuɗin da yake kan naka, ko kuma duk wani kuɗi da ya zama bayan ka cire ka samu riba a kai. To a nan Allah ya ce ka cire ɗan kaɗan ka bayar, ka je lahira ya baka mai yawa. Da sai sa a wani waje Ƙur'ani yana cewa da an ce ku bayar ne gaba ɗaya, da sai ku ki bayarwa. Sai sa Ƙur'ani yana cewa wa minkum man yabkhal wa man yabkhalu fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu wal ghani wa antumul fuqara fa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalukum. Ina cewa ku bada arziki, ku bada arziki, kuna ki. To da na ce ku bayar gaba ɗaya ne, da sai ku ki bayarwa. A ɗan hakan ma da na ce a bayar, wa minkum man yabkhal, akwai wanda in an ce ya bayar baya bayarwa. Amma bari in gaya muku, wa man yabkhal, duk wanda ya ƙi bayarwa, yayi me ake ce mishi, rowa, ya ƙi bayarwa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, ya hana kansa ne, ba Allah ya hana ba. Me yasa? Wallahu huwal ghaniyyu antumul fuqara. Ubangiji fa shine mai arziki, shine mawadaci, ku ne ba ku da shi, ku ne ba ku da shi. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara ila Allah, ku ne fa fakirai. Kar ka ga ina cewa ka bayar, ka bayar, ka bayar, so nake yi in gwada ka, in ga arzikin kan da na baka, ka yadda daga wajena yake? In ka yadda daga wajena yake, zaka bayar. Wallahu gani antumul fuqara ba in tatawallaw, idan kuka ki ku bayar duk abin da nake cewa ku bayar din, yastabdil qauman ghayrakum, zan canza wasu mutane. Wato Allah yana so ya gwada maka arzikinsa. Kaga idan na ce ba da arziki ka ki bayarwa, zan ce a'a, ba ni na baka arzikin ba, to zan ƙwace. To shi kuma Allah yana so ya gwada maka kai da arzikin duka ni ne, nawa ne, ba wai arzikin zan ƙwace ba, kai din ne zan canza in kawo wani ya bayar. Arzikin Allah kenan. Kai din da ka ki bayarwan, fa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, zai canza wasu mutane wanda ba ku ba, su in sun zo za su bayar. Don haka kar ka ga kana bayarwa. Mahaifinmu yana gaya mana wani magana, Allah ya ja kwanan shi ya saka mishi da alheri, yana cewa kar ka ga kana cire kuɗi kana ba wa mutane ka yi tsammanin kuɗinka ne. A'a, kuɗinsu ne Allah ya bayar ta hannunka ka ba su. Duk ran da ka riƙe ka ƙi ba su, sai Allah ya ce to dama ai kayansu ne nake so in ba su, ka ƙi ka tare, ka ƙi ka bayar, bari in nemi wani in bashi ya ba su. Ba wayanka, ba iyawanka, Ubangiji duk abin da ka ga ya baka na mutane ne. Yana gaya mana ya ce in ka samu kuɗi ɗauka ka bayar.
In ba haka ba ka toshe, saboda arzikin yana da yawa a wajen Allah, yana so ya baka, kai kuma ka rufe, kuma ya taru, to ya zai ƙara? Ba zai ƙara ba. To shine Allah yake magana anan, za su tambaye ka ya Rasulullahi, me za su cire? Wa yasalunaka madha yunfiqun, qul al'afu. Kadhalika sani shi Allah yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tatafakkarun, yana bayyana muku ayoyinsa ne ko za ku yi tunani ko hankalta akai.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير، وإن تخالطوهم فإخوانكم، والله يعلم المفسد من المصلح، ولو شاء الله لأعنتكم، إن الله عزيز حكيم.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير، قل إصلاح لهم خير، وإن تخالطوهم فإخوانكم، والله يعلم المفسد من المصلح، ولو شاء الله لأعنتكم، إن الله عزيز حكيم. Qur'ani ya ce la'allakum tatafakkaruna ay fi dunya wal akhirah. Wasu malamai suka ce a'a, in zaka kaddamar da wannan sai ka ce fi umuri dunya wal akhirah, saboda idan ka ce su yi tunani a duniya da lahira, a duniya dai an yadda akwai tunani, amma lahira in ka je ai an gama tunani. Bayan da za a yi ka je lahira ka ce wane mu yi tunani ya za a yi, a nan duniya ne ake tunani. Sai malamai suka ce to tun da haka ne zai zama kenan fi umuri duniya wa fi umuri akhira, kamar yadda Ibnu Abbas ya kawo cewa babban maganan shine la'allakum tatafakkaruna fi umuri duniya annaha faniya, fi umuri akhira fi baqa'iha. Wato ku yi tunani akan lamurorin duniya, menene a cikin duniyan ne Ƙur'ani yana bayyana muku ayoyinsa ba za ku ɗauka ba? Menene a cikin lahiran ne ana baka ayoyi da ba za ka ɗauka don ka yi amfani da shi a lahira ba? Saboda duniyan nan da kake gani, fi duniya wa lahira, idan ka ɗauko duniya ba abin da yake cikinta sai shirme. Ƙur'ani yana cewa waladdaru lahiratu khairul lilladhina amanu wa kanu yattaqun. Gidan lahira ya fi fiye da yanda suke tsammani akan a lamarin duniya. Fa inna dara lahirata lahiyal hayawanu law kanu ya'lamun. Rayuwar lahira ya fi rayuwar duniya da sun san me suke yi. To anan Alƙur'ani yana maganan cewa rayuwar duniyan nan dole ne mutane a dinga tunani a kanta. Abin cikinta ba wani alheri ne da shi ba in baka haɗa shi da na lahira ba. Idan ka ce iya abin duniya ne kaɗai, ba ruwanka da lahira, to ka shiga uku. Idan ka ce kai lahira ne ba ruwanka da duniya, to ka bar arzikin Allah. Ƙur'ani yana cewa ku nemi duniya, wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dara al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi abin da Allah ya baka na fi ma ataka Allahu ad-dara al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka manta abin da kuma Allah ya yi nasibinka ne a nan duniya, amma kar ka ɗauke ta ka sa ta a zuciya ya zama ita ce hamminka gaba ɗaya. A'a, ka tuno cewa duk zaman da kake yi a nan duniya, rayuwankan gaba ɗaya da kake yi kwana biyu ne. Nawa ne za a yi? In shekara 50 aka baka, shekara 25 fa bacci kake yi. Idan shekara 100 aka baka, ka auna ka gani awa nawa kake yi idan ka biyu. Sannan in daɗi kake ji, shekara nawa za ka kai? In mata kyakkyawa ka aura, shekara nawa za ku kai ka fara ganin muninta? In dukiya aka baka, shekara nawa za ka kai wannan dukiyan sai dai a fara kai ka asibiti da shi? In ko me ka tara, ko 'ya'yan ne, ko ma me na duniya, fitina ne. Ƙur'ani yana cewa wato innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Da 'ya'yanku da dukiyanku duka fitina ne. In kuna neman arziki to ku koma wajen Allah. To shine anan Allah yake mana labari cewa fid dunya wal akhirah. Wa yas'alunaka anil yatama, za su tambaye ka ya Rasulullahi akan maraya. Wannan aya Ta sauka ne lokacin da a ayoyin Alkur'ani, ala hasabin malamai na tafsiri suna magana cewa lokacin da Allah ya saukar da aya cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda suke cin dukiyan marayu na zalunci, zalunci, dan da Allah bai sa cewa zulman ba a nan, duk wanda ya taba kobo na maraya sai Allah ya kona shi. Amma sai Allah ya kawo cewa wanda yake cin dukiyan maraya ya haɗa dukiyansa, kamar yadda ayan zai zo a nan gaba, ya salunaka, ya haɗa dukiyansa da na dukiyan marayan, ya haɗa su ya ci. To da wannan aya ta sauka, wasu kuma suka ce a'a, ai wannan ayan cikin Suratul Nisa'i, na Suratul Baqara nan ta riga ta sauka, to ba zai zama ba. Sai suka ce to suna gani kamar cikin suratul ayan cikin Suratul Isra'i da Qur'ani yake magana cewa wala takulu amwalakum bainakum bil batili, a Nisa'i, kar ku ci, wala takuluna amwal innama, kar ku ci wato dukiyan maraya na zalunci, Allah ya hana. To sai da suka dawo gida, da akan haɗa abincin maraya da abincin mutanen gida a ci, akan haɗa dawakan maraya da dawakan mutanen gida a hau, akan haɗa kuɗi da na maraya da na kowa a ci. Da wannan ayan ta sauka sai suka ce kai ina, ai idan muka ci dukiyan marayan nan Allah zai ƙona mu. Don haka mu yanzu idan maraya ya zo sai a dafa masa abincinsa daban, sai a dafa abincin gida daban. Ko da za a yi aike ga dokinsa ba za a hau ba, sai a hau na mutanen gida. To sai Ƙur'ani ya sauko yana cewa a'a, yasalunaka anil yatama qul islahum lahum khair, ai gyara a cikinsu, gyara su shine alheri. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, da in kuka haɗu da su kuka haɗa abincinsu da abincinku, fa ikhwanukum, ‘yan uwanku ne, ai ba wani abu ba ne. Kawai dai Allah baya so a ci dukiyan maraya ne. Innal sai sa a can cikin Suratul Nisa'i Qur'ani yana cewa wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Idan kana juya dukiyan maraya sai ya zamanto cewa kai baka da arziki, amma babansa ya rasu, an baka miliyan 10 ka kula da ita, sai ya zama cewa dukiyar nan kana ta kulawa da ita, kana kulawa da ita, kuma kai baka da arzikin da zaka ci. Ƙur'ani ya ce to ɗayan biyu ne, idan baka, wa man kana faqiran, in kai baka da arziki, falyakul bil ma'ruf, wa man kana ghaniyan falyasta'fif, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda yake da arziki ya sani cewa Allah ne zai biya sa, kar ya taba ya ce a'a, ina ta juya dukiyan maraya haka kawai, a ce ni ba zan ci ba, ko ina da kuɗi dole ni ma sai na taɓa dukiyan nan. Sai Allah ya ce a'a, in kana da arziki za ka iya taɓawa, in kuma baka da, in kana da arziki kar ka taɓa, idan kuma baka da arziki to in za ka ci, ka ci a hankali. Yanda Allah ya kawo, ba wai ka rabu da maraya haka kawai ba, a'a, abinda Allah yake so maraya kar ya tashi ya gane baya da uba a society, kamar karatunmu da muka yi jiya, wa yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Arzikinsa kai islahi akanta, rayuwarsa islahi akanta, dukiyarsa islahi akanta. Ma'ana yanda muka faɗa, in ka ga maraya ka jawo shi, shafa kansa, ya labarinka, me, saboda kai ma gobe fa za ka mutu ka bar 'ya'yanka. Yanda za ka so a yi wa 'ya'yanka baka nan, ka yi wa 'ya'yan wasu lokacin da ka ga iyayensu ba su nan. Qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Ku haɗa mana, ai ba wani abu ba ne, innama na hana ne. Sai sa a wani waje a cikin Suratul Nisa'i Qur'ani yana cewa wala tutus sufaha'a amwalukum allati ja'ala Allahu lakum qiyama farzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kaga a nan a ka'ida abin da larabcin ya fa ikhwanukum, yan uwanku ne, duk abin da kuka hada a cikin lamarin zamantakewa, ko kuɗinku ku hada da nasu, ko abincinku ku hada da nasu, ko dabbobinsu ku hada da nasu, fa ikhwanukum wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Ubangiji shi ya san mai batawa da mai gyarawa. Kar ka ga cewa kana cin dukiyar maraya ba a sani ba, In an baka miliyan 1 ne, ya zama cewa kawai in ka ɗan samu lokaci ka ba shi kuɗi, ka sa masa sabon riga don mutane a ce, "Kai, wane yana kula da dukiyar marayan nan, ka duba yadda yake sa kaya." A'a, uwar kuɗinsa ma kar ka taɓa. In ka taɓa, wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Walau sha Allahu la'anatakum, da Ubangiji fa ya ga dama, dan wannan arzikin da ya ce ku ci a cikin tamma, da sai ya hana ku, sai ya ce dolanka ne sai ka yi, ya ɗaura muku mashakka a kai, dolanka sai ka yi, kuma ba za a ciyar da kai ba, kuma ba za a biya kan ba ma. Amma Allah ya gyara muku, ya ce cewa wa man kana ganiyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Walau sha Allahu la'anatakum, sani shi Allah, inna Allah azizun, mabuwayi ne, hakimun, mai hikima ne. Wannan ayoyi tunda muka ɗibo su suna karanta mana zamantakewa na mujtama'a, na society, ya za ka zauna da babanka, wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Har an zo nan gashi ana maganan maraya, ba wanda ya saura addini kuma bai yi magana akan shi ba, akan wanda za a dinga zama zamantakewa saboda kar wani fitina ya tashi a tsakaninku. Wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih walau sha Allahu la'anatakum inna Allaha, sani shi Allah, al-azizu, mabuwayi ne, al-hakimu, mai hikima ne.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم.
مؤمنة.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك
Lale marhaban da watan Ramadan, watan albarka, watan da ake 'yanta bayin Allah. Duba da wannan ne
Kamfanin Sight and Lifestyle da ke gina rukunin gidaje na Queen Amina ke taya al'ummar musulmi murna.
Tare da jaddadawa al'umma cewa tana nan tana ci gaba da sarrafa filayenta domin ɗaura gine-gine na zamani kamar yadda take yi a yanzu a bayan Hilltop da ke Minna. Ramadan Mubarak daga Queen Amina Sight and Lifestyle.
Ramadan wata ta alfarma, watan ibada, kira ga al'umma, tsarkake zuciya da bauta, don wataƙila ba za mu sake ba.